Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Daga Karkara. Kuma barkanmu da dawowa daga hutun watan Ramadan da muka je, inda muka shafe kimanin makonni 4 ba mu gabatar da wannan shiri ba sakamakon yadda shirye-shiryen tafsiran Alkur'ani mai girma suka mamaye duk wasu shirye-shirye a nan tashar MBS Keffi. Mai sauraro, sunana Usman Muhammad Telo, wanda ni na shirye shirin kuma yanzu zan gabatar. Idan mai sauraro na tare da mu a cikin shirin namu na yau, za mu gabatar da shirin ne baki ɗaya game da shagulgulan bikin ƙaramar sallah da aka gudanar ranar Juma'a da ta gabata, inda a cikin shirin namu na yau ne za a ji yanda mai martaba Sarkin Loko, Alhaji Ahmad Sabo Mai Loko, ya naɗa wa Barista Ayuba Usman Wandai, shugaban hukumar zaɓen jihar Nasarawa, sarautar Falakin Loko. Kuma idan mai sauraro bai canza tasha ba, zai ji yanda kwamishinan 'yan gudun hijira da bakin haure na tarayyar Najeriya, Honorable Aliyu Ahmad Tijjani, ya gana da mutanen yankinsa. Haka ma idan mai sauraro na tare da mu, zai ji yanda Honorable Muhammad Albashir Yarima ya halarci wani bikin ɗaurin aure da kuma bikin kammala wasan ƙwallon kafa a Marabar Udege. Mai sauraro, sunana Usman Muhammad Telo, wanda ni na shirya shirin kuma yanzu zan gabatar. A ɗan dakace mu, za mu dawo. To mai sauraro, barkamu da dawowa. A jiya Asabar ne mai martaba Sarkin Loko, Alhaji Ahmad Abubakar Sabo Mai Loko, ya gayyaci al'umma da dama don halartar naɗin sarautu daban-daban a masarautarsa, wanda bisa ga al'ada sau da yawa a bukukuwan sallah kamar wannan, basarakin gargajiyan yana gayyatar al'umma da dama don halartar naɗe-naɗen sarautu daban-daban. A naɗe-naɗen sarautun na jiya, an naɗawa Barista Ayuba Usman Wandai sarautar Falakin Loko. Barista Ayuba Usman Wandai dai ba ɓoyayyen mutum ne a jihar Nasarawa ba. Barista Ayuba Usman Wandai masanin shari'a ne, ɗan asalin garin Ara ne da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda sunansa ya fara shura ne a jihar Nasarawa tun a shekara ta 2014, inda ya kasance mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa na wancan lokacin, wanda shugaban ƙaramar hukumar shine Honorable Aliyu Ahmad Tijjani, ɗan masanin Loko, saraukin Nasarawa, wanda yanzu haka shine kwamishinan 'yan gudun hijira da bakin haure na tarayyar Najeriya. Tun daga 2014 ne Barista Ayuba Usman Wande sunansa ya ci gaba da shura cikin kunnuwan al'ummomin jihar Nasarawa, inda ya zama shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa daki da fiye da sau huɗu. Daga bisani Barista Ayuba Usman Wande ya koma shalkwatar jihar Nasarawa, wato Lafiya, inda ya zama shugaban hukumar zaɓen jihar Nasarawa kusan har sau biyu. Barista Ayuba Usman Wande jajirtaccen mutum ne, masanin shari'a, kuma wanda ya san aikinsa, mai bin dokoki musamman na Najeriya da na addininsa da kuma na aikinsa. Bisa ga wannan dalilin ne mai martaba Sarkin Loko, Alhaji Ahmad Abubakar Sabo Mai Loko, ya gani ya dace ya naɗa masa sarautar Falakin Loko, inda aka naɗi sarautar a gaban dandazon al'umma da dama kuma a gaban sarkin. A taron naɗin sarautar, wanda ya samu halartar manyan baƙi da dama daga ciki da wajen ƙaramar hukumar Nasarawa, waɗanda suka haɗa da Honorable Aliyu Ahmad Tijjani, Saraukin Nasarawa, ɗan masanin Loko, Injiniya Yakubu Umar Loko, shugaban ma'aikatar kulawa da wutar lantarki na jihar Nasarawa, da Honorable Airu Loko, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Nasarawa, da Honorable Sabo Aduwa, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, da Honorable Muhammad Albashir Yarima, wani jigo kuma ɗan asalin ƙaramar hukumar Nasarawa, haka kuma ɗan takarar majalisar dokokin tarayyar Najeriya na mazaɓar Nasarawa da Toto, inda akasarin al'umma Sun halarci taron naɗe-naɗen sarautun ne musamman saboda Barista Ayuba Usman Wande da sauran al'umma jajirtattu irinsa da su ma aka naɗe musu sarauta a wannan rana. Barista Ayuba Usman Wande game da naɗin sarautarsa ya yi bayani kamar haka.
Haifaffen ɗan Loko ba ne, kuma mai martaba ya dubi dalilai ya bani wannan sarauta, saboda ba ƙaramin karamci ba ne a baka sarauta a garin da ba mahaifarka ba ne.
Haka. To me saƙon ka zuwa ga masarautar Loko, ganin cewa kai ba dan Loko ba amma baka sarauta a Loko?
Sakona shine yanzu na zama cikakken ɗan Loko nima, kuma zan ba da gudunmawa wajen ci gaban Loko da kuma zaman lafiyar Loko.
Inda bayan naɗe-naɗen sarautar ne a fada mai martaba Sarkin Loko, Alhaji Ahmad Abubakar Sabo Mai Loko, al'umma da dama sun ɗunguma zuwa gidan Honorable Alhaji Aliyu Ahmad Tijjani, wanda akasarin al'ummar Loko na masa lakabi da Malam, ganin cewa ɗan gidan limamin Loko ne, Saraukin Nasarawa, ɗan masanin Loko. A can ne Honorable Aliyu Ahmad Tijjani ya gana da al'ummomi daban-daban, musamman ma na gundumomin ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma musamman na gundumomin yankin rayawa ta Loko, waɗanda suka hada da mutanen Udaini, mutanen Akum, mutanen Tinga, mutanen Guto da mutanen cikin garin Loko, inda ya tattauna da su ƙungiya bayan ƙungiya, har ma da ƙungiyar mata. Kuma ga kaɗan daga cikin jawaban al'umman.
Siya ya sa mu muka yi aikin, kuma ya nuna, aikin kuma ya yi kyau. Ya sa mu muka nemi mata kowane kauye around this area. Muka samu suka yi voters card. A yanzu haka Onogbo muna da mutane 125. Muna da mutane 110. Mutane Iga da yake guri na da nisa ba su zo ba. Ce mu ce to bari mu zo mu kaddamar.
Zancin da kai ma Kudenin Magaji a maganar eskoshi da aka gama da ya kawo mana shi jagoranmu idonka Ali naka politics.
Bayani na riƙon amana da tsayawa ƙafa daidai a ƙasa shine siyasa. Kwaɗayi ba shine siyasa ba, haƙuri ne siyasa. Muna roƙon Allah ya bamu ikon juriya, kuma mu lura da cewa kamar yadda administrator ya bayani, biyayya da riƙon amana da haƙuri, kamar yadda zan sake maimaitawa, shine duk abin da Madugu ya ce shine namu. Ina fatan kun amince da haka, kuma zai zama muku darasi, saboda ba rana ɗaya ake ci ba.
Shi ma Aliyu Tijjani ga martaninsa.
Allah godiya da muka ga wannan rana, Allah ya sa mu gani baɗin baɗaɗa. Bayani ya riga ya gabata, kuma sai ya gama magana duka. Muna fata Allah ya ba mu lafiya. Mai girma gwamnan jihar Nasarawa shine ummul abaisin kawo ku wannan wuri a matsayin wannan matsayi da kuke ciki. Mu umarni muka bi, muka tsakulo ku, kuma muka gaya masa, kuma ya amince da ku. Tun da ya amince da ku, sai mu tsaya mu saurara duk abin da mai girma gwamna ya zo mana da shi, shi ne za mu bi layi, za mu yi saisaita kanmu har mu dora zuwa ƙasa. Idan Allah kuma ya yi muna da yawan rai a cikinmu nan, wayansu Allah zai kawo mukami ya ba su, ko kuma wayansu Allah zai kawo wani abin da za su samu fiye da abin da suke kai nan. Amma abin da zai kawo wannan shine a yi biyayya, a yi haƙuri. In Allah ya ga dama, zai mana duk yadda muke so. Kuma muna fata Allah ya mana abin da ya fi mafi alheri, saboda mu daɗe muna cin gajiyan biyayya da kuma shugabanci da muke ciki. A cikin 'ya'yanmu akwai wanda za su zo su nema matsayi. Idan Allah ya sa lokaci ya yi, za mu jawo ku, za mu faɗakar da ku, za mu gaya muku ga inda za mu fuskanta. Kuma Allah ya kai mu lokaci, Allah kuma ya ba mu sa'a.
A wani ɓangaren ziyarar ne A gidan sadaukin na Nasarawa, wani jigo a jam'iyyar PDP, Baba Ede, wanda ake masa lakabi da Ede Gidigidi, ganin cewa shi ma jajirtacce ne kuma jigo ne a jam'iyyar PDP, inda a wannan ranar ya bar jam'iyyar PDP ya karɓi tsintsiya ya dawo jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Dahiru Loko, ya yi jawabai game da wannan batu.
A matsayina na chairman na APC da working committee dina a yau, ina so in gaya maka cewa mun karɓe ka. Abin da muka yi a gida secretariat, sannan mu haɗa dukkanin stakeholders da suke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, mu gaya musu cewa mun yi APC! APC! Progress! APC! To Allah ya taimake mu.
Baba Ede Gidigidi shi ma ya yi jawabai game da abin da ya sa ya bar jam'iyyar PDP sannan ya zaɓi ya koma jam'iyyar APC mai mulki.
Ni kana gani na tun 79 ina siyasa. 79, wanda ya zama 79 ya yi a daga hannu. Sai wannan. Ka gani yadda ya bayyana maku, haka ne muka yi. Dalilin wani ne ka bi shi, ko ba haka ba ne? Akwai kawuna wanda yake nema senator. An kira ni a gida ce ya zan yi ne, ba zan bari PDP zo APC ba. Na ce na duba kasa, na duba sama. Amma kafin fara, ka gani wanda bai sai shi ba, ni na sai shi fiye da kowa a wuri. Ko a hanya ya gani ina sayawa, zai daga cewa, "Ina Ede, sunana Ede Koku." Gidi-gidi. Gidi-gidi. Ka mai girma, Allah ya kara maka girma. Allah ya taimake ka. Duk abin da kake nema Allah ya baka shi. A kai, wani abu kai abin da ka faɗa gaskiya ne. Domin yadda ka faɗa daidai ne. Lokaci ne bai yi ba, amma yau lokaci ya, wai so za su je a Ede daga Odu ya za ci ba a Loko, ba wannan ba ne. Tun kafin je gida, za ji bayani ko. Kuma ga tawaga na wanda sun zo da ni nan. Ga yara, ku tashi mana. Domin kowa ya gaisa, domin ba ni kadai ba ne. Bosa ba. To, ka ga mai tumbi juwa kenan. Ka ga shi yadda ya yi ko? Saboda haka, ni na zo ne gare ka ne, saboda haka, ni na zo yau nan, domin za mu yi nan, za mu zo a ce da yawa ka Nasarawa, na wannan fa muna Odu ne.
Wannan mai sauƙi ne.
A yi shi Odu kowa ya gani. A tabbata lalle ga domin baba shi chairman Odu yaro. Ni ne zai na tafiya. An kama da na, an kai na, ba su yi ba, amma lokaci ya zo, na zo. Saboda haka yadda Allah, ba san zan ka zo kuma mu gaisuwa. Kai da tura ranar Basiru Allah taimake ka. Kai yaron Odu ne, ka sake ne na yi. Yara ina tare da ni, mata suna tare da ni, duk wanda yake ƙananan yara suna tare da ni. Duk wanda bai san suna ba, kaje kaje Alhaji dai ya kake. Na gode.
Honorable Aliyu Ahmad Tijjani ya yi jawabai da dama game da waɗannan batutuwa.
Shugaban Loko administration ya faɗa, muna ma gwamnatin tarayya godiya. Godiya na farko saboda kasancewa a matsayin ɗanku, kuma ina ɗaya daga cikin wakilansa na Najeriya a matsayina na kwamishina kuma Chief Executive Officer na National Commission for Refugees, Migrants and Internally Displaced Persons. Muna ma shugaban ƙasa godiya yadda ya dube mu ya kawo wannan matsayi wanda yau a Najeriya in baka ji mu yau ba za ka ji mu gobe. Kuma muna godiya na musamman ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi A. Sule. Kamar yadda administrator ya faɗa, injiniya ya yi mana alƙawari a wannan gari a lokacin da ya zo neman gwamna, kuma duk alƙawarin da ya mana, ina tabbatar muku da cewa gwamna ya cika. Yau gwamna ya ba mu wutan lantarki. Ya zo garin nan ya tambaya, ya ce, "Me kuke so a muku?" Jama'a suka ce wutan lantarki. Bayan ya koma ya kira ni, ya ce, "Sai ya kira Your Excellency, me zai sa ba mu muku hanya maimakon wuta ba?" Na ce, "Ba abin da suka tambaye ka kenan ba.
Abin da kallo suka tambaye ka shine wutan lantarki, ranka ya daɗe, ka musu. Kuma cikin yardar Allah, Allah ya tabbatar yau muna da wuta. Yadda ba ka ga haske a garin nan ba ta wutan lantarki, haka yake a ko'ina a Najeriya. Saboda idan aka ce maka kaka ya yi tsanani, to yawanci ruwa da ke ba da wuta yana janyewa, kuma yawan samun lantarki shi ma yana raguwa. Na ji administrator ya magana, jama'a suna ihu. Wani dalilin da ya sa ba wuta a nan, in ka tafi Gidawa ma a Nasarawa ba wutan, in ka tafi Kano ma ba wutan, a Gidawa a Abuja ma haka nake fama. Saboda haka idan kaka ya yi tsanani ya kai irin level da muke ciki yanzu, ruwa yana janyewa, kuma ƙarfin wuta yana janyewa, kuma yawan wuta da ake samu shi ma yana janyewa. Idan ka lura za ka gane, idan damuna ya zo za ka gane bambancin tsakanin lokacin damuna da kuma lokacin kaka. Saboda haka muna wa gwamna godiya da wannan wuta da ya sa mana wannan gari. Kamar da gwamna ya sake alkawari, ko da ke bai faɗa a fili ba, ya samu labari an ce ni ma ina wani ƙoƙari na wani ɗan hanya a Loko, sai ya buga mini waya. Na ji an ce kana hanya Loko, ce ranka ya daɗe, amma namu na talaka ne. Sai ce to zan muku kilomita 3. Kuma abin da ya faɗa nan ya tabbata. Yau ga shi gari ga kilomita guda 3 an yi mana. Kuma na tabbatar muku insha Allah wani abu ma zai sake faruwa. Wannan hanyar za a sake yin shi, kuma za mu sake ƙarin hanya in Allah ya yarda. Muna ma Allah godiya, muna ma mai girma gwamnan jihar Nasarawa godiya.
Mu dawo garin Marabar Udege, inda Honorable Muhammad Yarima Albashir ya halarci wani ɗaurin aure a garin na Marabar Udege. Kuma ga yanda ɗaurin auren ya kasance.
Mu ji sunanki.
Rabi Abubakar Muhammad.
Ke ce amarya?
Eh.
Ya kika ji game da wannan aure da aka ɗaura?
Sunana Rabilu Muhammad Yarima.
Haka. Kaman kai ne ango na wannan auren da ake ɗaura yau?
Ai, insha Allah ni ne ango.
Ya?
Gaskiya dai mun yi soyayya sosai.
Na kimanin shekaru nawa?
Kimanin shekara 1 da wani abu.
Haka. To ya ka ji a zuciyarka da aka ɗaura muku aure yau?
Alhamdulillah, ba abu da na ji game da yanzu nan farin ciki nake zubawa.
Ya wani
يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك التكلان، لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم فانصر البشير في كل أمره بسر آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإياك نعبد وإياك نستعين، فأجبنا بسر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما
Bayan an kammala ɗaurin auren ne, Honorable Muhammad Albashir Yarima ya sake koma wani ɓangaren na garin Marabar Udege don halartar kammala wasan ƙwallon kafa da aka shafe kimanin makonni 4 ana gudanar. Game da batu na wasan ƙwallon kafar, wannan shiri ya tattauna da wanda ya shirya wannan wasa.
Sunana Usman Ismail Koko.
Kuma an ce kai ne ka kafa wannan wasa, ko me gaskiyar magana?
Haka ne, na kafa wasa saboda ogana ne, saboda mai gidana Albashir. Saboda.
Kuma wato kungiyoyi nawa suka shiga wasan lokacin da aka kafa?
16.
16. An ɗauke kimanin kwanaki ko sati nawa ana wasa?
Mun ɗauka 1 month ne.
Wata ɗaya.
Wata ɗaya, eh.
Haka. Akalla nawa ka kashe a kan wannan wasa? Ganin cewa wasa ne na taimakawa. Ka kashe zai kai nawa?
Bai samu kashe kuɗi 500,000.
500,000.
Eh, kuma mun gode ma oganmu ne. Mun gode Albashir, shi ne ya taimake mu.
Shi ne ya taimaka muku.
Eh.
Ya ka ji yau da aka kammala wannan wasa?
Gaskiya, gaskiya, wallahi, I am very happy because it's not easy. It's not easy.
A ƙarshe, Muhammad Albashir Yarima ya yi jawabai da dama game da wasan ƙwallon kafa, musamman ma waɗanda ake kammalawa a wannan rana.
The organizers na wannan competition, football players na duka teams da suka participating a wannan competition, 'yan uwa maza da mata da muka zo kallo, ina mana barka da warhaka.
Da farko, bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna jinjina ma organizers na wannan competition din da ƙoƙari da suka yi na organizing wannan football competition. Kamar yadda muka sani, wannan football competition din has kept us throughout wannan festive season din. Instead of a ce mun ɗauki lokutan mu mun je mun yi abubuwa marasa kyau, Allah ya sa mun dawo da hankulan mu wuri ɗaya because of wannan competition din. Muna ƙwallo, wasu suna kallo, so time ɗin mu mun using ɗin shi a productive abu.
Sauraro, gashi mun ɗauko gangara, amma lokacin da aka ɗewa shirin ya riga ya kawo jiki, don haka ala tilis ana zan ja birkin tsaya. Don son sake sauraron wani shirin na Daga Karkara, sai a tarbi mako mai zuwa da misalin ƙarfe 1 cip cip na rana. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda kuka ji muryarsu a cikin wannan shiri, kuma musamman Honorable Muhammad Albashir Yarima da Honorable Aliyu Ahmad Tijjani da sauran al'umma da waɗanda suka sarrafa mun sauti a na'ura, Isiyaka Dangote, Seni da nana da shirin a faifai daga can yankin raya ƙasa ta Loko da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa. Na zo na zauna na tace shirin rangadadau kamar yadda kuka ji shi yanzu a MBS Keffi. Sunana Usman Muhammad Yelo, nake cewa bisalam.